To masu kallo da sauraro, kai tsaye a cikin shirin muna tare da mai girma kai koman mai girma Makaman Kano, wato Malam Ibrahim Hussaini Dawakin Tofa, wanda ƙwararre ne kuma masani ne a fannin tarihi da al'adu a nan Najeriya kuma jihar Kano, musamman ma arewacin Najeriya. Idan ana batu na harkokin sarauta, babu shakka wajibi ne a sanya shi a ciki, kasancewar yadda ya san abubuwa da yawa a wannan fanni. Mai girma kai komo, abubuwa da suke ta faruwa a jihar Kano, musamman batutuwa na harkar masarautun nan, koyaushe su ne suke ta faruwa, ko in ce suke ta cida a da'irar jihar Kano. Har yanzu ba a ji ta bakin ku ba, ku ƙwararru a fannin tarihi. Amma yau gashi mun yi katarin samun shigowarka cikin wannan zaure na wannan tasha, da me za ka buɗe a cikin shirin?
'Yan uwana masu sauraro da masu kallo na, assalamu alaikum. To babban masifar da muka samu a rayuwa ko a wannan zamani shine da mutane suka naɗa kansu kowa malam. Dalili, ai likita makaranta ya je ya yi kwas, ya san yadda za a yi halittar ɗan adam, wane ne, wane ne, wane ne, aka ce likita ne shi. Lauya likitanci ya je yi, ya san yadda zai yi ya zama likita. Kowane abu. To amma sai aka mai da addini da sarauta suka ce kowa ma ya iya. Ta yaya kowa zai iya?
Addini daban, sarautar ma kuma daban.
To amma ai malamai malamai sun naɗa mutane da yawa, kowa ya naɗa kansa malam, zai hau mumbari ya faɗi abin da yake so.
Ita kowa
To haka sarauta ma ita ma aka mai mana da ita. Sai zama yanzu da sarauta da malanta suka zama ba su da gata. Kowa sai ya zo ya faɗi abin da yake so. Idan ba domin haka ba, da sarauta tana da gata tun daga farko lokacin da za a yi wannan yanke-yanke ko yanka masarautu a 2019, ai da sai a kirawo ahalin abin. Ai likulli shay'in fi'ilin idza asalihi, sai a kirawo masana abin su yi bayani. Ita Kano, tun da Allah ya kafa Kano, sai kafa ta a birni ba ƙauye ba ce. To kuma Kano sai ta gina a kan sarki. Mutanen Kano sun gamsu cewa sarki shine kome. To da haka birnin Kano ta tashi, haka birnin ta ginu. To tun a zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, da Almagili ya zo Kano, sai ya ɗora Kano akan alaiha tis'atu ashara. Wannan alaiha tis'atu ashara shine ai Ƙur'ani ya faɗa alaiha tis'atu ashara, sai a samu malamai su tafsiri me ake nufi da ita. To yin wannan ya sa a Kano sai aka yi alƙibla, idan sarki zai fito shine inuwa, shine kallo, shine ido, shine madubi, shine abin kallo. Domin kullum ana tambaya, an ka tambayi Bahaushe aka ce mece ce duniya? Ya sunan duniya da Hausa? To sunan duniya da Hausa giji. Shi yasa shugaban duniya sai aka ce masa Ubangiji. Ainihin Bahaushe kenan. Saboda haka giji duniya a Larabci ne, amma tsantsar Hausa shine giji. Saboda haka Ubangiji shine Allah, shugaban uban halitta. To kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, abokin abin nan halifan ƙasa, mutum shine halifan ƙasa. To a cikin mutane kuma sai aka samu shugaba. To mu a Kano, jagoran Kano wanda mutanen Kano suke kallo shine sarki. Don haka a Kano idan aka taho shine za ka ga sarki a gabansa za ka samu mutum 12. Idan ka samu mutum 12 sai ya zagagensa 12. A gefen za ka samu mutane biyar a rumfan masu. Za ka samu mutane bakwai. Bakwai ga 12 nawa ka samu? 19? Haka ne, 19 za ka samu? Tambaya nake Malam Yusuf. Tara za ka samu 19. A daman sarki za ka samu mutum tara. In ka haɗa da sarki za ka samu 10. A hagun sarki za ka samu tara. Ka ga nan ma za ka samu, in ka lissafa za ka samu mutum 19. Haka a bayan sarki 19 ta. Wannan Kano, mu Kano mun gina akan alaiha tis'atu ashara. Akan wannan aka ƙirƙiri alƙiblar Kano. Saboda duk wanda ya ce bai san inda rai yake ba, a yanke kai a gani. To al'ummar Kano ta gina akan shugaba guda ɗaya, a kansa aka raya su, akan haka suka ginu. Kuma wannan sa umarni na Annabi ina cewa ku tsaya akan shugaba guda ɗaya, kar ku rarrabu. Da haka Kano Aka gina ta akan jagora guda ɗaya. Ta yaya za ka zo ka ci ka rarraba mutane? To mu dawo tarihi. Lokacin da Hausawa suka zo, Fulani suka zo suka jihadi a wasu ɓangarorin ake kira sarakuna, ai sarakuna iya ƙasarsu ne. Amma ainihin sun yadda Kano ce jagora. Babu inda aka zama Ƙaraye ta zauna ita kaɗai mai cin gashin kanta. Babu, ba su yadda sarki ne babban shugaba ba. Babu inda Rano ta yadda ita ce guda ɗaya mai zaman kanta ce, ba ta yadda Kano ce jagoranta ba. Babu inda Dutse ta yadda haka. Duk waɗannan ƙasashe da ake magana, da wasu ma bayan su, kamar yadda kwanaki na ji malamina yana magana, malamina Malam Ibrahim Ado Kura yana faɗa. Ai ko Bature da ya zo ya san cewa akwai sarkin Fulanin Ɗanbatta, akwai sarkin Fulanin Bebeji, akwai Arɗan Sankara, akwai Arɗan Bebeji, akwai Arɗan Ƙunci. Wanda Turawa daga baya kawai da suka duba kawai wanda suka zaɓa, suka zaɓa, suka mai da su abin da suka mai da su. To mutane da suka zo masu yin wannan abu sai suka kasa duba protocol cewa ita Kano an gina ta ne kamar regimentation ne kamar na soja. Ta yaya za ka ɗauko madakin Kano ka je ka ɗora shi ƙarƙashin Bichi, bayan a hakimai shi ne mafi masu ƙasa, ba wanda ya kai shi girman daraja? Sannan idan wannan abin da aka yi, misali da aka ce an ƙirƙiri Bichi, idan domin girmama Bichi ne, to ai wanda yake hakimi a Bichi Bardan Kano ne. Shi idan kusaci da Bayero ne, da Dabo ne sa ake naɗawa, to sai a lissafa shi ɗan wane ne? Shi ne Idris, ɗan Abdullahi Bayero, ɗan Muhammad Al-Abbas, ɗan Abdullahi Maje Karofi, ɗan Ibrahim Dabo. Kaga shi hula biyar. To shi ko wanda aka ce an naɗa, misali da aka ɗauko shi daga birni aka kai shi Aminu, sai a ce Aminu ɗan wane ne? Ɗan Alhaji Ado Bayero, ɗan Alhaji Abdullahi Bayero, ɗan Muhammad Al-Abbas, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Kaga wannan hularsa biyar, wannan hularsa shida. Saboda idan kusaci ne ya fi kusaci. Kuma idan har abin ba kamar na faɗa ba haɗa fitina ba ce, me yasa Ƙaraye aka sa hakimin Ƙaraye zama sarkin Ƙaraye? Me yasa hakimin Rano ya zama Sarkin Rano? Me yasa hakimin da yake Gaya ya zama sarkin Gaya? Me yasa hakimin Bichi bai zama sarkin Bichi ba? Kaga ashe abin daman gini aka yi akan gilli, gini aka yi akan ba a ma san me ake ba. Sannan kamar yadda na faɗa, a fadar Kano akwai wanda ake kira shugabannin sassa. To madaki kace zai bi Bichi, kace sarkin bai je bi Bichi. Bayan a protocol tsakanin madaki, sai madaki ya yi gaisuwa a gaban sarki sannan wambai zai yi. Me kenan ka yi? Kaga ashe abin kawai an yi shi ne sarbokuwa. Kuma mu misali, ni misali mutumin Dawakin Tofa ne. Iyayenmu suna gaya mana kafin Sarkin Kano Bayero ya je Bichi a matsayin Ciroma, ko rogo za ka siya sai dai ka zo Badime ko ka je Dawakin Tofa.
Dalili da?
Saboda nan na ƙauye ne. Zuwan Bayero ne ya sa garin ya zama, Sarkin Kano Bayero yana Ciroma ya sa garin ya zama abin da ya zama. To kuma a tarihi ta yaya za ka ɗauki mutumin Dawakin Tofa ka tura shi Bichi, ka ce a Bichi za a mulke shi? Ina hankali, ina lissafi?
Ba ya fi kusa da can ba?
Me kan can kusa? Dawakin Tofa ta fara, Bature ma da ya zo ya sa Dawakin Tofa tun daga bakin Maltara sai da ta dangana da kogin Gwadama. Tun daga bakin Gwadama sai ta dangana da bakin Thomas. Tun daga bakin Thomas, Dawakin Tofa sai ta dangana da kogin Watari. Dagacin mafa 171. To ta yaya aka kawai da an zo ana yanke-yanke sai a yi abu babu tarihi, babu lissafi, babu ilimi? Kuma duk inda aka, kamar yadda ake ta faɗa a baya, duk mutanen nan Sulluɓa ba su ci nasara ba sai da suka haɗa kansu. Ta yaya ku Sulluɓa za ku ba da ƙofa a ci mutuncin 'yan uwanku? Ta yaya za ku yarda 'yan siyasa zo su yi mana fata-fata da institution ɗin bayan sarauta institution ce? Idan aka ce sarki banza ne, to waye kuma wani? Kuma kamar nake ma duk mai hankali ai ya ga abin da aka yi ranar da aka yi abin da aka yi. A cikin kwana ɗaya a yi doka, a kawo ƙara, a shiga a yi ƙara, a ce an yi an gama shi kenan, an je cikin dare duk abu a ce an ba da sanda. Duk hankali zai da wannan. Kawai ana zaune zaman zaman lafiya a ce lalle sai an tashi hankali. To su waɗannan ma ni a gona ma sun ba a hankali.
Waɗanne kenan?
A wannan gwamnatin, tun daga shi ta ba da dama Za a zo a ce an kawo ƙara, amma har yi kwanaki ma ba a yi wata magana a kai ba. Kuma kamar yadda faɗa, da wanda ya ce Allah ya tsine maka albarka, da wanda ya ce Allah ya maka albarka, za su zama ɗaya? Da wanda ya taimake ka ka zama, da wanda ya yaƙe ka zama, za su zama ɗaya a gurinka? Duk ba su zama ɗaya ba. Saboda haka mu fatanmu da burinmu, da fatanmu da burinmu, Allah ya zaɓa Kano abin da ya fi mafi alkhairi. Fatanmu da burinmu, Allah ya sa wannan abin da za a yi in ma zai yi mu, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Duk sharrin da ke ciki Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.